Ka ga mai mata biyu, mai mata uku, bare mai huɗu a cikinmu abin kallo ne. To amma fa a da iyayenmu da kakanninmu mai mace ɗaya shine abin kallo, mai mace biyu shine abin kallo, shine bako a cikin mutane. A yau mai 'ya'ya 10, 12, 15, 20 ai abin a kalla ne. Amma iyayenmu da kakanninmu fa 'ya'ya 60 suke haifa, 70, 80, mata huɗu. Amma me yasa 'ya'yansu ba su gagare su ba? Mata huɗu ba su gagare su ba, amma yau matar ka ɗaya 'ya'yanka biyu sun gagare ka. Sirrin shine baka damu da damuwarsu ba, baka damu da damuwarsu ba. Ko ta ci ko kar ta ci ruwanta, in ta ci da 'ya'yanta ruwansu, ba su ci ba ruwansu. Amma su wa'ancan iyayen in 'ya'yansu sun kai 100, kowa daga rumbunsu yake cin abinci, kuma sai ya ci ya ƙoshi. To shi yasa sai Allah ya sa wa 'ya'yan ganin girmansu, saboda su ma sun tsara mutuncinsu. Shi yasa su a zamaninsu ba a samu 'yan siyasar da za su raba su da 'ya'yansu ba, saboda sun riƙe abinsu. Amma yanzu da kuka saki naku, dole za su zo su raba ku da su.